Duk wanda ya san 'yan ƙur'ani zalla, kamar yadda aka faɗa, suna damfara. Kuma kaga za ka yi muƙarana, za ka yi making comparative analysis cewa wancan mutumin yana yin damfara, yana yin dabo na kuɗi, wa'annan su ma suna yi. An haɗe ko ba haɗe ba? Waya lokacin yayi? Abu na gaba, wancan mutumin lokacin da ya zo cewa yake duk wanda yake wani abu in dai ba akan nasa yake ba, kafiri ne shi.
Kuma kai yanzu zan tambaye ka, sai ka yadda da musulunci na, me zaka ban? A batta ka yadda da musulunci na, ka yi declaring cewa ni musulmi ne, me zaka ban? To da ka kahurta ni kuma kace to yanzu ka tabbatar cewa ni kahuri ne, ina wutar da zaka sani?
Babu.
To ashe magana banza ma kake yi, kana bata maka lokaci gaba.
Sara da sassaƙa ba ta hana gamji toho. To alhamdulillahi, bayan da za a yi ka falla ma mutum mari kuma ka ce za ka hana shi kuka, ba zai taɓa yiwuwa ba. To mutanen nan, cin mutunci da zagi da habaici da gaya maganganu marasa daɗi, to dole ne fa su faɗi, sai dai kowa ya kai kunnin shi caji ya ci mafis. Me yasa na ce dole kowa ya kai kunnin shi caji ya ci mafis? So bayan da za a yi ka falla mutum mari kuma ka ce ba zai kuka ba.
Kuma ka je cikin Sunan Ibn Majah ɗin, hadisi na 1896, aka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: faslu ma bainal halali wal harami addufu wa sautu fin nikahi. Wato abin da ke rabe tsakanin halak da haram na aure, addufu wa sautu, shine kiɗi da waƙa. Ta kakasara kaka ba ku gama wani aikin ba, ga wani an ballo maku. Kuma yanzu waɗanda suke cewa hadisi wahayi ne, kenan DJ da ake yi wurin biki wahayin shi Allah yau kenan.
Waken dole a gyaɗa kai ko. Dole a gyaɗa kai. Rawa ta tabbata.
DJ ga ya cikin hadisin ku gashi. Shi yasa kaga na riƙe da malaman, wallahi ba su san abin da ke cikin wannan hadisi. Na riƙe da malaman, wallahi ba su san abin da ke cikin wannan hadisan nasu ba. Suna da yawo kawai kaman jaki da kayan littafi, bai karanta abin da ke ciki ba.
Kamar salil himari.
Eh, kamar salil himari hamil asfara. Shi yasa duk bayan lokaci, ka san yadda mutane ke kallon comedy, to ni ma haka.
Ka karya mai shagon shi, ba dole su zo su faɗi maganganu marasa daɗi ba. Ni inda Malam Shak Malam Yahaya Masussuka ke birge ni, tun da aka kafa tafsirin nan, yau muna sumuni na 100 da something, har yau ban je ya ambaci malami sunan shi ba, ya ambaci sunan malami wani ya ce kaza kaza akan shi. Daga kan masu karatun an marasa kunyan na TikTok ɗin, har yau bai taɓa kama sunan wani ba, sai dai.